أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ce a bayanin da ya gabata, har yanzu muna bayani kan cewa shari'a daga Allah ne. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba kowa shari'arsa, shari'a ta halitta da shari'a ta shari'a, aiko annabawa, aiko littafi, wasiyan annabawa, halifofin manzon Allah 12, Ali zuwa Imam Mahdi, kamar yadda ya bayyana a cikin ruwayi da yawa daga manzon Allah. Sai kuma shari'a ta dacewa wacce take bayan Allah aiko shari'a din sai mutane su karɓe ta. Wannan shine shari'a ta dacewa. Bari mu ji wannan hadisi da aka rawaito daga Imam Sadiq, aminci ya tabbata gare shi, yana cewa: ya Sabit, meye ruwanku da mutane? Ku kame daga mutane. Kana so mutum ya zama musulmi, kana so mutum ya zamanto mabiyin Allah, kana so ya zamanto ma'abocin Qur'ani, kana so ya zamanto ma'abocin mai biyayya ga ahalin manzon Allah, wasiyar manzon Allah, to shikenan, kada ka takura kanka, kada ya zamanto ka tsananta, daidai gwargwadon hikima, iyakaci yadda za ka iya isar masa da ko isar masa. Amma ka dage ka ce sai ya bi, babu tilas. La ikraha fid din, babu tilas. Aikinka shine kai wa'azi. Ya kai mai wa'azi, ya kai mai nasiha, ya kai mai neman shirar da mutane, yi magana a talabishin, yi magana a rediyo, rubuta a jarida, je ka wajen mutanen ka yi magana da su cikin hikima, kada ka tsananta musu. Idan sun bi, alhamdulillahi. Na'am, wannan ruwa take cewa ku kame gabarin mutane, ba tana nufin kada ku je wajen mutane ba, ba tana nufin ku watsar da mutane ba, ba tana nufin kada ku faɗi saƙon Ubangiji ba. Ku faɗa, ku je wajen mutane, a kasuwa ne, a garinsu ne, a wajen hirarsu ne, ku isan musu da saƙon Ubangiji, amma fa cikin hikima, ba tare kun tsananta ba, ba tare kun zage su ba, ba tare kun yi gotar da su ba, ba tare kun gaya musu bakan magana ba, ba tare kuma kun sa kansu kuwa kun wahala ba. Cikin fara'a da murmushi ku yi magana da su, cikin fara'a da murmushi. Kada ku tsananta kanku. Saboda me? Saboda yake cewa wala tad'u ahadan ila amrikum, kada ku tilasta, kada ku kira wani zuwa lamarinku. Kana mabin Ahlul Bait ka ce dole mutum sai ya bi Ahlul Bait, a ba wannan magana, iyakacin naka iyakacin wannan. Kada ku kira zai iya ɗaukar kada ku kira mutumin da kun san cewa san ba zai amsa ba. Kada ku kira tana nufin kada ku kira kira na tsanani, kamar yadda za mu ga wasu ruwayoyi suna nuna hakan. Kada ku tsananta, kada ka takura. Law fa wallahi, na rantsi da Ubangiji, law anna ahlas samawati wa ahlal ardin ijtami'u ala an yahdu abdan yuridu Allahu dalalatahu mastata'u ala an yahdu, walau anna ahlas samawati wa ahlal ardin ijtama'u ala an yudillu abdan yuridu Allahu hidayatahu mastata'u an yudillu. Na rantsi da Ubangiji, wannan rantsuwa daga imami halifan manzon Allah, malamin duniya, yana cewa da duk duniya mutanen sammai da ƙasa sun haɗu akan sai sun shiryar da wani bawa da Allah ya batar da shi, wallahi ba za su iya ba. Da duk halittun sammai da ƙasai sun haɗu akan cewa su batar da wani bawa da Allah ya shiryar da shi, ba za su iya ba. Subhanallah. Shi ku kame gabarin mutane. Wala ya ƙulu ahadun ammi wa akhi wa ibn ammi wa jari. Kada mutum ya takura, ammi na har yanzu bai gane ba, dan uwana bai gane ba, dan ammi na bai gane ba, makoci na bai gane ba, ya takura sam. Fa inna Allaha iza arada bi abdin khairan tayyaba ruhahu. Ubangiji subhanahu ta'ala idan yana son alheri gaba sai ya daɗaɗa ruhinsa. Fala yasma'u ma'rufan illa Arafa, ba zai taɓa jin abin alheri ba sai ya san shi. Wala munkaran, ko wani abin ki, illa ankara, sai ya kishi. Thumma yakzifu Allahu fi qalbihi kalimatan yajma'u biha amra. Sannan sai Allah ya jefa masa al'amarin da yake tattara al'amarinsa da shi, kalma.
Da zai zamanto ya ganar da shi gaskiya. Su da haka shi kenan gane gaskiya na hannun Ubangiji Subhanahu Ta'ala, ɓatarwa tana hannun Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Sai dai zatin wanda yake shiryuwa tana da shiryuwar daman ta shirya. Zatin wanda yake bata daman tana da abin nan shiryuwar ta bata ne, a shirye take ta bata. So da haka duk da aka gaya masa ba zai bi ba. Kuma shi fa wanda ya batan bayan ya gane gaskiya, ya san gaskiya amma ya ƙi. Saboda haka da farko akwai shirya ta halitta, akwai shirya ta shari'a, akwai shirya ta dacewa. Shirya ta uku ita ce idan mutum bai ba, sai Allah ya hana shi shirya ta farko ta shari'a, ta biyu da muka faɗa. Idan Allah ya kawo shirya ta shari'a, sai mutum ya ƙi karɓar shirya ta shari'a bayan ya ji ta ya fahimta, sai Allah ya ɓatar da shi, ya hana shi shirya ta shari'a saboda ya ƙi karɓa. Ma'ana hana shirya ta bata, ma'ana shirya ta dacewa, ba wai kin aiko shari'a ba, sai Allah ya hana shi dacewa. Saboda haka akwai dacewa ta Ubangiji Subhanahu ta'ala da yake ba bayi, shine shiryar wasa bayan sun karɓi saƙon. Ita ce shirya ta uku, sai ya hana mutum ita, sai zama bai dace ba, sai ya fada cikin gaba. A wata ruwayar, inna Allaha azza wa jalla iza arada bi abdin khaira nakata fi qalbihi nuktatan min nurin wa fataha masami'a qalbihi wa wakkala bihi malakan yusaddiduhu. Idan Allah yana son ba da alheri, ya jefa masa haske a zuciya, ya buɗe masami qalbihi, walau asma'ahum latawallaw. Wa'anda ba su imani ba ko da je su ba, amma wa'annan fa sai ya buɗe masami qalbihi. Amma idan ba su wa'ancan da ba san alheri gare su kuma sai a yi khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Daman fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada. Amma wannan a zuciyar shi ba rashin lafiya, sai Allah ya buɗe masa mai kalbihi, ya wakilta mala'ika da yake datar da shi. Amma idan yana nufin sharri gabawa fa, iza arada bi abdin su'an nakata fi qalbihi nuktatan sauda, sai ya ɗiga masa wani ɗigo ba na haske ba, na duhu. Shine baki, ma'ana baki, ma'ana ba na kala ba, ma'ana rashin shirya, ma'ana bata. Domin kalmar baki da fari a gane ba kala ce ta launi ba. Duk inda aka ce fusasun ku sun yi fari, fusakunsu sun yi baki a ranar lahira, ba baki na kala ba, ba fari na kala ba. Kama cewa ne yana da bakar zuciya, ko Bahaushe yana amfani da wannan ma'ana wane yana da fushi, wane ba shi da alheri, shine ma'ana. Sai ya sanya mishi baki a zuciya. Wa sadda masami a qalbihi khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Wa wakkala bihi shaytana yadhilluhu, a wakilta masa shaidaninsa yana batar da shi. Wani shaidan daga cikin shaidanu ba komai ba ne shaidansa sai nafs ɗinsa amara bisu, mai muni da mummunan abu. Sai ta zamanto ta insijami da shaidaninsa, shaidaninsa ransa, sai kenan sai ya kauce, sai bar hanya. Sannan ya karanta wannan aya, fa man yuridillahu ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yuridillahu yudillahu yaj'al sadrahu dayyikan harajan ka'annama yas'adu fis sama. A wata ruwaya, ij'alu amrakum lillah, ku sanya lamarinku ga Allah. Duk mai hankali shine wanda zai mika al'amarinsa ga Allah. Wala taj'aluhu linnas, kada ku sanya shi ga mutane. Fa inna ma kana lillah fa huwa lillah. Duk abin da yake na Allah zai dawo mai zama na Allah. Kiran mutane kake, kira su don Allah. Shiryar da su kake neman yin shirin su don Allah. Al'amarin ka kai ma don Allah. Nemi gaskiya don Allah. Yi ayyuka gaba ɗaya idan Allah. Yi alheri don Allah. Wannan shine zaka samu shirya. Domin shiryar Allah, domin Allah shine ke tabbata. Na mutane ko baya hawa sama. Kamar yadda muka ce, da mutane sun gani shikenan ya kare. Sallah kake so kai don mutane su gani, to sun gani shikenan, sai me? Azumi, zakka, hajji da sauransu kake so don a ce ka je haji, to sun ji ka je haji, shikenan ya kare. Baka da wani haji. Wahalar da kai ka sha wahalar banza, ka kashe kuɗin banza, haka da wani alheri. Amma na yi hajji don Allah, ba don mutane su ce min Alhaji ba. Su ce Alhaji ko kasu ce Alhaji, ina ruwana?
Allah ya sa ma kada ma su ce na je, sai me? Kada ma su ce na je. Dan su na je, dan Allah na je. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala shine zai tabbata. Shine yake cewa da su, wala tukhasimun nasa lidinikum, kada ka jaya mutane da addinin ku, ka bike zafi, wallahi mu ke kan gaskiya, wallahi kaza. Sam debate a addini bai taso ba, munazara a addini bata taso ba. Wancan yana son wane, wannan baya son wane, shikenan ya je ya riƙe sansa. Wannan yana cewa Ali ne hujja Allah a bayan ƙasa, shine wasiyin manzo Allah. Wannan yana cewa Muawiya ne, shikenan ba buƙata a yi debate. Ya je ya riƙe Muawiya shine halifan manzon Allah a bayan ƙasa, ya bi duk abin da Muawiya ya ce bi. Wannan ya je abu duk abin da Ali ya ce ji, shikenan. Me hujja ka hujja ta kaza, me hujja ku, shikenan ku je, kowa ya nasa. Shi wannan har ga Allah ya san gaskiya yake, wannan ma har ga Allah ya san gaskiya yake. Za ku haɗu idan dukkaninku saboda Allah ne. Tabbas har ga Allah ka tabbata haka ne, Allah yana ganin zuciyar mutane, shi yasa yadda zai musu hisabi. Kowa ya faɗi dalilinsa. So da haka kada ku yi husuma ga mutane da addininku, domin husuma tana kawo ciwo a zuciya. Manzon Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da annabinsa, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Baka yi shirar da wanda kaso, Allah ne ke shirar da wanda ya so. A tura yana ce masa, afa anta tukrihan nas hatta yakunu mu'minin, kana tilasta mutane sai sun zama mu'minai. Ka zo ka zauna ai bahasi na ilimi ba komai, amma jayayya bata taso ba. Dalilin mu shine kaza, dalilin mu shine kaza, dalilin mu shine kaza. Dalilin mu ya rushe dalilin ka. Idan ya san gaskiya ne, lallai tabbas dalilin sa an rushe shi, ya karɓa. Idan ya sa san rai ya tabbata an rusa shi, yake karɓa, shi da Allah. Ba wani waye da zai yi Allah ya zauna a nan duniya ya nuna cewa kan gaskiya yake, ya yaudari kansa tare da cewa a zuciyarsa ya san ƙarya yake, shikenan. Ubangiji subhanahu Allah shi ya san hisabin da zai masa. Akwai wanda na san an yi munazara da shi akan adalcin sahabbai. Buhabe ne, amma ya ce tabbas ba duka ne adalai ba. Aka yi munazara da shi akan auren mutu'a, ya tabbata cewa tabbas auren mutu'a halal ne. Aka yi munazori daban-daban da shi. Abun mamaki, bayan ya yadda wannan munazara, sai ringa turo yaron sa wai da Allah da annabi wannan sidin dan da aka yi munazara da shi a ba su shi ko miliyan nawa ne za su siya, kada a yada. Ya sunan wannan abu? Ya san gaskiya ne, ya san Kur'ani ga abin da ya ce, manzon Allah ga abin da ya zo da shi. Ya san musulmi lokacin annabi ba shi da bambanci da musulmi a wannan zamanin. Akwai wanda yake fasiki, akwai adali, akwai mumini, akwai fajiri, akwai munafiki, duk lokacin a tare da manzon Allah ya san a Kur'ani karara. Amma dole ya ce sai ya karanta Kur'ani, dole sai ya ce Kur'ani ba daidai yake ba. An mamaki, an yi munazara da kai sai ka yadda, shikenan. A shi so yake a batar da sidin, kuma ya dage kan aƙidarsa. Yanzu wannan ya sunan shi? Yanzu wannan bai zai ce Allah ya ce Allah ban gane ba? Shi ma sai da kansa yake ba, bai sai Allah ka. So da haka wannan duniya ce, kowa ya abin da ya ga dama, yi abin da ya so, ya ɓoye gaskiya yanda ya ga dama. Kada ka damu, kowa ya ɓoye gaskiya. In duk duniya za su zama sun bar imani da Allah da ranar lahira, kar ka damu, kowa zai koma ya samu sakamakon aikinsa. Kada ma ka wahal da kanka, kada ka ɓata ranka don wani bai imani ba, ya je ba ruwansa da kai, kabarinsa daban naka daban. So da haka idan Ubangiji ya rubuta al'amarin cewa bawansa zai shiga wannan al'amari na shari'a, sai ya gaggauta zuwa gare shi fiye da yadda tsuntsu yake gaggawa zuwa abin shekarsa. So da haka akwai maganganu da yawa kan wannan babi, sai dai a wannan waje nake cewa ya kamata mu dakata. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.